إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama yadda aka sani, ‘yan uwa, wannan abu da Malam Musa Lukuwa da shi da almajiransa ko mabiyansa suka saba yi a nan arewacin Najeriya na saɓawa shugabanni akan abin da ya shafi sanarwa ta ganin wata, har su sanar da idi nasu, su saɓa wa musulmi, kuma su bid'antar da duk wanda bai bi wannan tsari nasu ba, wannan ta'addanci ne. Wannan ta'addanci ne ga al'ummar musulmi, kamar yadda kuke gani a rubuce. Lallai Malam Musa Lukuwa, da kai da ɗalibanka kun yi ta'addanci ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun yi ta'addanci ga al'ummar musulmi. Ka kawo bid'a da jahilci, ka kuma ce duk wanda bai bi ka akan wannan bid'a taka da wannan jahilci naka, to ɗan bid'a ne. Ka bid'antar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya, ka bid'antar da musulmi, wannan ta'addanci ne, ta'addanci ne. Kuma duk waɗanda suke kallon cewa wannan wani ƙaramin laifi ne, ai duk mu ahlus sunna ne, da mu da Musa Lukuwa, ai duk ahlus sunna ne, duk wannan ai abu ne ƙanƙani. Wannan ba abu ne ƙanƙani ba, ko kaɗan. Wannan ba ƙanƙanin abu ba ne. Duk wanda yake kallon abin ta wannan mahanga, da Allah ya gyara tunani kuma ya saita a dubawar da yake yi. Ba daidai ba ne mutumin da yake bid'antar da musulmi baki ɗayansu. Bari dai ku ji daga bakinsa.
Don haka azumi a gobe bid'a ne. Dan bid'a kake in kai azumi gobe, dan bid'a ne kai. Dan wahala a sunanka. Sai an gane ka ce ma barka da wahala.
Azumi a gobe ya ce bid'a ne. Azumi a gobe bid'a ne. Duk wanda ya yi azumi gobe ɗan bid'a ne. In an gan shi kuma a kira shi ɗan wahala. Wannan maganar ita ce za ta zama wani abu ne mai sauƙi? Ita ce za ta zama wani abu ne ɗan ƙanƙani? Yana bid'antar da al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk wanda ya azumi 30, duk wanda ya cika Ramadana ya yi azumi 30, ya yi sallah ranar Laraba, ɗan bid'a ne. Ku da kuke kare shi duk ku ‘yan bid'a ne, ‘yan bid'a ne, in ji Musa Lukuwa. Duk wanda yake abin da ya tashi hankalinsa wai an soki Musa Lukuwa, in dai ran Laraba kai sallah yanda shugabanni suka sanar, ɗan bid'a ne kai, in ji Musa Lukuwa. Duk ku nan taron ‘yan bid'a ne. To amma da ke mu nan mun yi gadon munafurci, mu nan arewacin Najeriya mu gadon munafurci muka yi. Kuma galibin masu jingina wa kansu ahlus sunna a nan, galibinsu 90% tatattun munafukai ne, ƙwararru ne a munafurci. Za su iya mai da martani akan duk wani wanda ƙungiyarsu ƙungiya bata haɗa su ba, duk wani ɗan ɗariƙa, ɗan tijjaniya, wani ɗan iskan gari can a gefe wanda babu wanda zai ce da su yaya za ku taɓa wani ɗan ƙungiyarmu ne, wannan duk za su iya mayar masa da martani. Amma duk wanda ya jingina zuwa gare su, duk iskancin da zai yi cikin addinin Allah, duk ɓarnar da zai yi cikin addini, duk wanda zai gurɓata addini, duk wanda zai yi katobara cikin addini, wannan duk zaka neme su ka rasa, duk ba wanda zaka gani a saha ta yi masa raddi. Saboda an gina da'awar sunna nan a kan munafurci.
An gina da'awar sunna mu a na arewacin Najeriya akan munafurci. Ƙwararrun munafukai ne. Za ka gan za su yi raddi suna zaɓar wanda ya baya cikin ƙungiyarsu ne. Amma irin wannan ɓarna, mutum ya fito ya ce duk wanda ya yi azumi 30 ɗan bida'a ne, a wanne karatu, a wacce mazahaba, a wanne hadisi, da wacce hujja, da wacce aya, da wacce fahimta? A ina ka samo bid'antar da duk wanda ya cika azumin watan Ramadana 30? Idan shugabanni suka ce ba a ga wata ba, sai aka ce suka ce a cika azumi a yi 30, ranar Laraba shine Idi, duk wanda ya wannan yanzu ɗan bid'a ne? Yanzu Musa Luko ya haɗa mu mu da ku, ya bid'antar da mu baki ɗaya, ya cire mu daga Ahlus Sunna. Yanzu an tashi za a yi masa magana, da ke ku gawurtattun munafukai ne, da ke ku ƙwararrun munafukai ne, ku ne waɗanda kuke maganganu a kai, ku ne waɗanda kuke suka, ku ne waɗanda kuke suka, saboda ku munafurci kuka koya ba sunna ba. Wato a bayyana wa mutane cewa abin da mutumin nan ya faɗa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne bid'antar da al'ummar musulmi da ya yi. A nuna wa al'umma cewa abin da ya yi ba daidai ba ne, a kawo hujja, a kawo dalili, a karanta littattafai na dukkan wata mazhaba ta musulunci. Duk wata mazhaba ta musulmi a ɗauko littafinsa a karanta, a warware wa musulmi maganar wannan mutumin ta bid'antar da musulmi da yake yi a wannan yanki namu na Najeriya ko arewacin Najeriya. Wannan shi zai zama laifi. Amma bid'antar wadda yake yi wa musulmi, ku ba kwa kallanta a matsayin laifi, ba kwa ganinta a matsayin ɓarna cikin addini, ba kwa ganinta a matsayin rashin tarbiyya. A bid'antar da musulmi gaba ɗaya, ce duk wanda ya azumi 30 ɗan bid'a ne, wannan abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi a wajen ku, daidai yake da a kurɓi ruwa a wuce shi kenan. Amma a zo a ce ba daidai ba ne abin da ya faɗa, wannan shine tashin hankali a wajen ku, saboda ku ƙwararrun munafukai ne ko saboda kun ƙware a munafurci, saboda ba ku taɓa yin da'awar sunna ba tunda Allah ya halicce ku. Da'awar ƙungiya kuka sani, wanda yake cikin ƙungiyar ku to naku naku ne, wannan naku ne. Duk ɓarnar da zai yi a cikin addini, wannan naku ne. Duk yanda zai yi taɓargaza cikin addini, idan ɗan ƙungiyar ku ne ko sunansa da sunanku ya zo ɗaya, to duk abin da zai yi a cikin addini ya je ya yi abin da ya ga dama. Amma tashin hankali ɗaya shine a ce za a mai da martani a gyara masa. Tashin hankali ɗaya, saboda ku tatattun munafukai ne, da ku nake, saboda munafukai ne ku. To wa ya gaya muku mu muna da'awar sunna ko muna karantar da al'umma saboda wani mahaluki a nan faɗin duniya ba Najeriya ba? Akwai wani mutum wanda muke da'awan nan saboda shi muka ce masa mun yi maka alkawari in kana tare da mu to za mu ci gaba, duk ran da ka ce baka tare da mu to shikenan mun samu matsala? Idan ka fasa daina sauraron mu, Allah ya tsine ma albarka. In dai kana sauraron mu saboda mu ci gaba da gaya maka abin da ya maka daɗi, to da Allah maza ka kashe, kada in ƙara ganin ka cikin masu sauraron mu. Wai kun ɗauka mu ma malaman ƙungiya ne waɗanda mabiyansu suke control ɗinsu, mabiyansu suke control ɗinsu saboda su yi abin da suka ga dama? Wai saboda rashin tarbiyya da iskanci a arewacin Najeriya, wai ɗan iskan tataccen jahili wai shi zai gaya wa malami wai malamin ya faɗi abin da yake so, in ba haka ba ya daina sauraron malamin. Idan ka sake saurare na, Allah ya tsine ma albarka. Kaga 'yan iska marasa tarbiyya waɗanda ba su san mutuncin malinta da malamai ba. Wai jahili ɗan iska, ɗan iska, ɗan tasha, wai shi yake gaya wa malami wai in malamin bai faɗi abin da yake so ba wai ya daina sauraron malamin. To in ka sake saurare na, Allah ya tsine ma albarka. Marasa tarbiyya, 'yan iska waɗanda ba su san mutunci ba, ba su san addini ba. A addini shine babu wanda ya ƙetare a gaya masa cewa ba daidai ba. Musa Lukuwa ɗan ta'adda ne, Ya yi ta'addanci ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta'addancin da ya fi na a ɗauki makami. Ba na nufin ta'addanci na bindiga da wuƙa da adda. Ta'addancin bid'antar da al'ummar manzon Allah ya fi kowane ta'addanci da kuke tunani. Ta'addanci na ya bid'antar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai ya wayi gari ya zauna kan kujera ya bid'antar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga jahilci. Abin da yake faɗa jahilci ne, jahilci ne abin da yake faɗa. Kuma wai a kira wannan wai malami ne na sunna dattijo, sannan a bar shi akan abin da yake faɗa tun da dattijo ne. To shi da shaidan waye girma wani? Da shi da shaidan waye a gaba da wani ne? Wa aka fara haifa ne? Shaidan ne aka fara haifa ko Musa Lukuwa? Ku nake tambaya.
Don haka azumi a gobe bid'a ne. Dan bid'a kake in kai azumi gobe, dan bid'a ne kai. Dan wahala a sunanka. Sai an gane ka ce ma barka da wahala. Wanda duk ya azumi da kake ne barka da wahala. Wahala ka kai. Ba addini yake ba. Don ko addini in dai ibada ce tauqifiyya ce. Ya ma'ana tauqifiyya sai yadda Allah ya ce da Annabi.
Jama'a, Musa Lukuwa, za mu gaya maka yanda Allah ya ce da yanda manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama da yanda malamai suka yi bayani. Za mu ja baki, za mu fassara, za mu shiga duk wata mazhaba da musulmi suka yadda da ita a tsawon shekara 1000 ko sama da haka. Za mu karanta abin da malaman mazhabar suka faɗa sharhi ga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu tabbatar wa al'umma cewa Malam Musa Lukuwa, abin da kake faɗa bai da alaƙa da ilimi ta kusa ko ta nesa. Jahilci ne, iyakacin jahilci. Sannan bisa ga wannan jahilcin kuma ga ta'addanci da ɓarna ga al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana kiran al'ummar musulmi 'yan bida'a. Wai duk wanda ya yi azumi gobe ɗan bida'a ne. Su waɗannan fa mutanen da kuke gani duk fa ya ce 'yan bida'a ne fa. Ku fa da kuke magana, in dai ran Laraba kuka yi sallah ba ku je Sakkwata kun bi shi sallah an sha ruwa ranar Talata da ku ba, dukkanin taron ku fa taron 'yan bida'a ne. Duk wanda bai je Sakkwata ya yi sallah da Musa Lukuwa ba ɗan bida'a ne fa. Ahlus sunna su ne waɗanda suka yi gardama ga umarnin shugaba, suka bi Musa Lukuwa, suka karya azumi ranar Talata, suka sha azumin watan Ramadan. Ana azumi ƙiri-ƙiri azumin watan Ramadana, suka ce su ranar sallah ce suka sha ruwa. Waɗannan 'yan ta'adda su ne 'yan bida'a, su ne 'yan bida'a, su ne kangararru da suka kangare wa Allah, suka kangare wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kangare wa karantarwa ta Ahlus sunna, suka saba wa ijma'in malaman duniya. Waɗannan su ne kangararru, su Musa Lukuwa. Su ne kuma suka fi kama da 'yan bida'a. Amma ba wanda ya yi biyayya ga karantarwar hadisan manzan Allah ba, ya yi biyayya ga maganganun malamai, ya yi biyayya ga abin da wato sunna ta zo da shi, ya yi biyayya ga abin da shugaba ya sanar. Ran da shugaba ya ce rannan ne sallah, to rannan ne sallah. Ran da shugaba ya ce ba nan ba ne, to ba nan ba ne. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka jama'a, ba zan kai ku da nisa ba. Duk wanda yake tunanin cewa wannan maganar ƙaramar magana ce, yi wa Musa Lukuwa raddi akan wannan ta'addanci da yake yi rashin tarbiyya ne, don haka a bar shi ya bid'antar da musulmi, a bar shi ya jingina bid'a ga dukkanin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai waɗanda suka bi shi akan abin da ya zo da shi na jahilci, wannan shine daidai, amma cin gyaransa wannan rashin tarbiyya ne. To jama'a, ku biyo ni, ku biyo ni, ina so yanzu mu tsaya mu nutsu, mu yi abin a ilmance, mu yi abin a ilmance, a cire duk wani abu wanda ba ilimi ba. Mu zo mu ja baki, mu fassara, mu ɗaga littattafai mu karanta. Tunda shi Musa Lukuwa da shi da almajiransa Sun yi kira cewa a zo a yi tattaunawa ta ilimi. To ga tattaunawa ta ilimi, zan ɗan tsakuro wasu littattafai don tabbatarwa al'umma cewa abinda Musa Lukuwa yake kai bai da alaƙa da ilimi ta kusa ko ta nesa. Jama'a, mun faɗa a zamanmu da ya gabata cewa abin da aka yi ijima'i, abin da malaman musulunci suka yi ijima'i baki ɗaya, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka nuna, babu wanda yake tantancewa al'umma ganin wata idan ba shugaba ba. Shugaba shi kaɗai Allah ya ɗora wa alhakin tantancewa al'umma tabbatar da ganin wata ko rashin tabbatar da ganin wata. Ba wanda yake da wannan alhaki idan ba shugaba ba. Ba a ba wa ɗaiɗaikun mutane wannan ‘yanci ba. Ɗaiɗaikun mutane ba su da wannan ‘yanci. Kuma Musa Lukuwa ya zo ya saɓa wa wannan ijima'i na malaman musulunci, ya kuma bid'antar da ɗaukacin musulmi da suka yi aiki da ijima'in malaman musulunci, ya bid'antar da su, ya fitar da su daga sunna. Wannan ba ƙaramin topic ba ne, ba ƙaramin issue ba ne, ba ƙaramar magana ba ce wacce za a ce ba sai an tada jijiyar wuya ba, ba sai an yi zafi ba, ba sai an faɗo wata magana mai zafi ba, a girmama shi, dattijo ne. Wanne girmamawa ya bid'antar da al'ummar musulmi baki ɗaya? Kun san akan menene Khawarij suka zama sharru qatla tahta adimi sama? Akan menene ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa khawarijawa, ya la'ance su, yayi bayanin cewa babu wasu mutane masu sharri a faɗin duniya irin su? Akan batar da al'umma, tadlilul umma wa takfiruha. A tattara al'umma, a kafirta su, a batar da su, a fitar da su daga addini. Akan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsananta kalmomi, yayi kalmomi masu zafi akan khawarij. To yau Musa Lukuwa yana maimaita tafarkin khawarijawa, yana bid'antar da al'ummar musulmi baki ɗaya. Kuma wani ya zo ya ce mana wai in muka yi masa raddi, yi masa raddi shine rashin tarbiyya, amma bid'antar da musulmi shi wannan ba rashin tarbiyya ba ne. To idan muna ƙarƙashin ƙungiyarka, ka kore mu mana. Idan ƙarƙashin ƙungiyarka muke yau, ka sallame mu mana. Ka sallame mu daga yau ya zama mun fita.
Don haka azumi a gobe bid'a ne. Dan bid'a kake in kai azumi gobe, dan bid'a ne kai. Dan wahala a sunanka.
Azumi a gobe bid'a ne. In kai azumi gobe ɗan bid'a kake, ɗan wahala sunanka. Kuma wannan jama'a, saboda ku muke yi wa addini, saboda akwai wani ɗan iska da shi muke yi wa addini a Najeriya, akwai wanda zai iya hana mu yi wa wannan raddi? Ku a tunaninku, a faɗin Najeriya, a wannan maganar, wannan muguwar magana, wannan ta'addanci na Musa Lukuwa ga al'ummar musulmi, akwai wanda zai hana mu mu gaya wa al'umma cewa wannan abu ba daidai ba ne? Akwai wanda zai hana mu mu gaya wa al'umma cewa wannan abu ba daidai ba ne? Ina fata muna fahimta. Kuma zancen zama da Musa Lukuwa ko almajiransa, ba na faɗa ba tun wancan lokaci na ce a shirye muke? Ba ga lambar waya nan ina sawa ba? Ina Musa Lukuwan, ina ɗaliban nasa? Ka zo ka tabbatar mana cewa duk wanda ya yi azumin Ramadana azumi 30 ɗan bida'a ne. A wace mazhaba? A wace mazhaba ce cikin mazhabobin musulunci? A wace mazhaba ce aka ce duk wanda ya yi azumi 30, ya yi biyayya ga shugaba, ya cike azumi 30, wannan ɗan bida'a ne? A wace mazhaba ce? Da wanne hadisi, da wace aya? To dan me jama'a za su ji ba daɗi wai in ana gyara kurakuran irin waɗannan maɓarnata? Dan me yasa mutum yana ɓarna cikin al'umma ba za ku ana za a'a? To bari dai ku gani, bari ku ga, bari mu gani, za a fasa wai? Bari mu gani. Jama'a, Ga maganganu daban-daban na ilimi na malamai. Ga Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wato a cikin Fathul Bari kenan, sharhu Sahihul Bukhari, a Kitabu Siyam, a babin da Imamul Bukhari ya buɗe ya kira shi da suna babu ƙaulin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama idza ra'aytumul hilala fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru. A ƙarƙashin wannan babi, Ibnu Hajar yana sharhin wannan hadisi, ya zo ya ce ƙauluhu, ya ce faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fala tasumu hatta tarauhu. Manzon Allah ya ce kada ku yi azumi, kada ku yi azumi sai kun ga wata. Manzon Allah ya ce kada ku yi azumi sai kun ga wata. Yace laysal muradu ta'liq as-sawm bir-ru'yati fi haqqi kulli ahadin. Ba wai ana nufin sai kowa da kowa ya ga wata, kowanne mutum sai ya ga wata da ƙwayar idansa sannan zai ɗau azumi, ko sai kowa ya ga wata da ƙwayar idansa sannan zai sauke azumi ba. Yace balil muradu bidhalika ru'yatu ba'dihim, abin da ake nufi shine wani ɓangaren su su gani. Eh, kashe mana. Wani ɓangaren su su gani. Idan wani ɓangare ya ga wata kuma aka zo aka sanar da shugaba, shugaba ya tabbatar da wannan ganin wata ya karɓa, to shugaba shi ke da alhakin sanar da al'umma cewa an ga wata. Ya ce imma wahidin ala ra'ayil jumhur aw isnan ala ra'ayi akharin, ko dai mutum ɗaya kama yanda jamhurin ulama, wato mafi rinjaye na malamai, suka tafi cewa mutum ɗaya idan ya ga wata zai iya sanar da shugaba, idan kuma shugaba ya karɓi wannan sanarwa tasa, ya yadda da wannan gani nasa, to shugaba zai iya dogaro da mutum ɗaya ya sanar da al'umma cewa an ga wata. Ya ce wa wafaqa al-hanafiyya ala al-awwal illa annahum khassu bidhalika bima idha kana fi as-sama'i illatun min ghaimin wa ghairihi. Yace hatta al-hanafiyya, wato mazhabar Abu Hanifa, sun yi muwafaka cewa idan mutum ɗaya ya gani kuma ya zo ya gaya wa shugaba, ya zama adali ne, an karɓi shahadarsa, to za a iya, shugaba zai iya sanar da al'umma su ɗauki wata, cewa gari akwai hadiri ko ba hadiri. Ibn Hajar ya ci gaba da bayanin wannan matsala, ya zo yake cewa wa qad ikhtalafa al-ulama fi dhalika ala madahib, ahaduha li ahli kulli baladin ru'yatuhum. Yana tattauna cewa idan aka ga wata a nan Najeriya, to 'yan Nijar za su ɗauki azumi, 'yan Ghana, 'yan Togo, 'yan Senegal. In aka ga wata a nan garin, to kowanne gari za su ɗauki azumi kenan, ko kuma kowanne gari da ganin watansu. Ya ce wa fi sahihi Muslim min hadisi Ibn Abbas ma yashhadu lahu. Ya ce akwai hadisi cikin Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi ibn Abbas, wanda yake nuna cewa li kulli ahli baladin ru'yatuhum, kowanne gari su aiki da ganin watansu. Ya ce wa hakahu Ibn al-Munzir an Ikrima. Ya ce wannan shine abin da Ibn al-Munzir ya hakaito daga Ikrima wal Qasim wa Salim wa Ishaq, wa hakahu at-Tirmidhi an ahli al-ilmi wa lam yahki siwa, wa hakahu al-Mawardi wajhan lish-Shafi'iyya, wa thaniha muqabilu idha ru'iya bi baladin lazima ahla al-bilad kullaha. Yace ra'ayi na biyu kuma shine ra'ayin da yake cewa idan aka ga wata a nan garin, to duk garuruwa wajibi ne su ɗauki wata. Yace wa huwa al-mashhuru inda al-malikiyya, wannan shine ra'ayin da ya shahara a wajen Malikiya. Lakin haka Ibnu Abdul Barr al-ijma' ala khilafihi. Sai dai Ibnu Abdul Barr ya nakalto cewa an yi ijma'i akan sabanin wannan ra'ayi, sabanin ra'ayi, wannan ra'ayi da ake jingina wa Malikiya. Yana cewa shine abin da aka yi ijma'i,
Wato likulli ahli baladin ru'yatuhum. Yace qala Ibnu Abdul Bar, ya ce ajma'u ala annahu la tura'a ar-ru'yatu bima ba'uda min al-biladi ka Khurasan wal Andalus. Qala al-Qurtubi, ya ce Imam al-Qurtubi kuma yana cewa qad qala shuyukhuna, malamanmu na Malikiya suna cewa idza kanat ru'yatul hilali zahiratan qati'atan, idan ganin wata ya bayyana ƙarara, kowa da kowa, mutane da yawa suka ce sun gani, summa naqala ila ghairihim bi shahadati ithnain lazimahum as-sawm, sannan aka nakalto wannan ganin wata mutawatiri, aka nakalto shi ta hanyar mutum biyu zuwa wani garin, to wannan garin lazimahum as-sawm, wajibi ne su ɗauki azumi. Sai Ibnu Hajar ya ce wa qala ibn al-Majishun la yulzimuhum bishahadati illa li ahli al-balad alladhi sabatat fihi ash-shahada. Ibn al-Majishun al-Maliki, shi ma malamin Malikiya ne, ya ce la yulzimuhum bishahadati illa li ahli al-balad alladhi sabatat fihi ash-shahada. Yace ra'ayin da yake mai inganci shine kowanne gari inda aka ga wata, to a nan ne za a ɗauki azumi, za a yi aiki da wannan shaida. Inda aka samu shaidar, a nan za a yi aiki da ita. Yace illa an yasbuta indal imamil a'zam, sai dai idan ganin watan ya tabbata a wajen shugaba na baki ɗaya, fayulzimun nasa kullahum, to sai wannan shugaba na baki ɗaya ya lazumta wa mutane baki ɗayansu, li'annal bilada fi haqqihi kal baladil wahidi, domin shi al-imamul a'zam, shugaban da yake shugabantar musulmi na duniya baki ɗaya, garuruwa duka suna ƙarƙashinsa, duka kama garinsa ne. Duniyar musulunci ga baki ɗayanta kama mulkinsa ce, garinsa ce, kama gari ɗaya ce a wajensa. Da haka idan ganin wata ya tabbata a wajen babban shugaba, zai iya lazimta wa mutanen duniya baki ɗaya su ɗauki azumi, kalbaladil wahidi, iz hukumuhu nafizun fil jami', saboda hukuncinsa ya tabbata a dukkanin garuruwan musulunci. Da haka in ya ga wata ko ganin wata ya tabbata a wajensa, to zai iya sanar da duniyar musulunci baki ɗaya ce a ɗauki azumi. Zai iya kuma sanar da duniyar musulunci baki ɗaya ce a ajiye azumi. Ina ba muna fahimta. To kaji Malam Musa Lukuwa, kaji zancen da malamai suke yi na cewa ganin wata shugaba ake mayarwa. Ibnu Hajar kafin ya kawo wannan shafi na 220 a wannan juz'i na 5 Fathul Bari, kafin a zo nan a shafi na 218, Ibnu Hajar ya ɗauko wata matsala, ita ma yana tattauna ta ta ganin wata. Ya ce wa hadha huwa al-mashhur, yana magana game da siyamu yaumi shakki, yin azumi a ranar da ake kiranta yawmu shakki, wato ranar da ake tantama cewa ranar 30 ga watan Sha'aban ce ko ranar 1 ga watan Ramadan. Wannan ranar kuma ɗayan biyu ne, ko dai ya zama akwai hadiri akwai hazo, ko kuma ya zama babu hadiri babu hazo. To wannan shi ake kira yawmu shakki. To Ibnu Hajar yana tattauna maganganun malamai akan ranar 30 ga watan Sha'aban, wacce ba a sani ba 30 ɗin ce ko kuma 1 ga watan Ramadan ce. Sai ya ce wa hadha huwa al-mashhuru an Ahmad, ya ce wannan magana ita ce ta shahara daga Imam Ahmad, annahu khassa yawm ash-shakki bima idza taqa'ada an-nasu an ru'yati al-hilali, cewa ranar shakka a wajen Imam Ahmad ita ce ranar da mutane ba su fita ba, ba su fita ganin wata ba, baki ɗaya an zauna ba a fita ganin wata ba. Aw shahida bi ru'yatihi man la yaqbalu al-hakimu shahadatahu, ko kuma wani mutum ya ga wata ya zo ya gaya wa shugaba, shugaba kuma bai karɓi wannan shaida tasa ba. To wannan ranar sunanta yawmu shakki. Ina ba da muna fahimta yawa musulmi. Wannan rana sunanta yawmu shakki. Menene yawmu shakki? Inji Ibnu Hajar ya ce idan kai Malam Lukuwa, Musa Lukuwa, idan ka ga wata ka zo ka gaya wa sarkin musulmi Musa Lukuwa, sai sarkin musulmi ya ce ma bai yadda da shaidar ka ba.
Ka ga wata, sarkin musulmi ya ce ma bai yadda da shaidar ka ba, sarkin musulmi ya ce bai yadda ba. Ibn Hajar ya ce wannan ranar sunanta yawmu shakki. Kuma magana mafi inganci shine yawmu shakki ya harumu siyamuhu, haramun ne ya azumi a ranar. Za a ɗauke ta ne a matsayin ranar 30 ga watan Sha'aban. Idan ka ga wata, ka zo ka gaya wa shugaba, shugaba ya ce bai yadda da ganin watan ka ba, to shikenan, ba za ka ɗauki azumi ba, kuma ba za a yi aiki da ganin watan naka ba, kuma wannan ranar sunanta yawmu shakki, in ji Ibnu Hajar. Baka iya karanto wani abu ba, baka iya karanto wani abu daga maganganun malamai ba. Ka dai iya zagi, ka iya baƙaƙen maganganu, ka iya dai bid'antar da al'umma kawai. Duk wanda bai yi azumi ba gobe, duk wanda ya azumi gobe dan bid'a ne. To wannan a wace tasha ce ba za a iya faɗin wannan maganar ba? A ina ne ba za a iya faɗin wannan maganar ba? A kowace tasha za a iya faɗin wannan magana. Musa Lukuwa, bari ka ga Ashirazi, ga Abu Ishaq Ibrahim ibn Ali ibn Yusuf Ashirazi almutawaffa sanata 76 wa 400, manya-manyan malaman Shafi'iyya kenan, manya cikin manya-manyan malaman Shafi'iyya. A littafinsa Al-Muhazzab fi fiqh al-Imam Shafi'i, sharhin Mukhtasar al-Khiraqi, Mukhtasar na al-Khiraqi, Shirazi, Abu Ishaq Shirazi, a wannan juz'i na 1 a shafi na 323, shafi na 323, ga abin da Imamu Shirazi shi ma yake faɗa. Shirazi yake cewa wa in ra'a hilala shawwalin wahdahu, idan mutum shi kaɗai ya ga watan Shawwal, ya ga watan sallah, jama'a kuna fahimta? Shi kaɗai an kai azumi 29, shi kaɗai ya zo ya ce wa al'umma ya ga wata, kama Lukuwa, Musa Lukuwa, shi kaɗai ya zo ya ce ya ga wata. Imamu Shirazi ya ce aftara wahdahu. Imamu Shirazi ya ce to wannan mutum shi kaɗai, Musa Lukuwa shi kaɗai da ya ce ya ga wata ido da ido, to zai sha ruwa, zai sallace, zai sha ruwa, ba zai yi azumi ba gobe saboda ya ga wata ido da ido. Ya ce li ƙauli sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin manzala sallallahu alaihi wasallama, sumu li ru'yatihi, ku yi azumi saboda an ga wata, wa aftiru li ru'yatihi, ku ajiye saboda an ga wata. Sai ya ce wa yuftiru li ru'yati hilali Shawwal sirran, saboda shi kaɗai ya ga watan, to zai sha ruwa amma a asirce, a ɓoye, ba wanda zai samu labari, ba wanda zai san cewa ya aje azumi, ba mutanen da zai zo ya gaya wa ko ya kira su zuwa ga aiki da wannan gani nasa. In ya ga wata shi kaɗai kuma shugaba ya ƙi karɓa. Musa Lukuwa, idan ka ga wata kai kaɗai, ka sanar da shugaba, shugaba ya ce bai yarda da ganin watanka ba, to abin da yake da akwai shine za ka sha ruwa amma a ɓoye, ba wai za ka zo ka tara mutane kai idi ba, har kana bid'antar da ma wanda bai zo ya bi ka idi ba. An ce za ka yi idi amma a ɓoye. Ya ce li'annahu idza azhara al-fitra arada nafsahu lituhma wa uqubati sultan. Ya ce domin ya bayyana wa mutane cewa yau baya azumi ranar 30 ɗin nan, ya aje azumi saboda ya ga wata ido da ido. Ya ce arada nafsahu lituhma, to ya bijirar da kansa zuwa ga tuhuma. Mutane suna cikin azumin watan Ramadana, kai kuma kana ciye-ciye, ka ce musu ka sha ruwa, wannan tuhuma ce. Wa uqubatu sultan, kuma shugaba zai iya yi maka uquba, zai iya azabtar da kai, ya ɗauki mataki a kanka. Don haka malaman fiqh suka ce in ka ga wata kai kaɗai, ka kai wa shugaba bai yadda ba, to kai kaɗai zaka sha ruwa, kai kaɗai zaka sha ruwa kuma a asirce, a ɓoye, ba ka fito ka sanar da al'umma har ka tara suka ce kana sallar idi ba. Musa Lukuwa, wani abu ne mai sauƙi, mu fa ƙalubale ne muke amsawa, muke jefa wani.
Musa Lukuwa ya zo ya karanta mana a ina ne Musa Lukuwa yake da dalili cewa in ma ya ga azumin watan Shawwal, in ya ga abin nan, in ya ga azumin Shawwal, in ya ga watan Shawwal, in ya ga watan Shawwal da idansa, a ina ne yake da hujjar cewa ya zo ya tara mutane ya yi idi ko da shugaba bai tabbatar ba? A ina ne kake da wannan hujja? Ina kake da wannan dalili? Ina ba da muna fahimta. Ga Al-Mughni, ga Ibnu Qudama, ga al-Imam Ibnu Qudama Al-Maqdisi a shafi na 50 daidai a juz'i na 3 cikin littafinsa Al-Mughni, cikin littafinsa Al-Mughni. Al-Mughni shine sharhu Mukhtasarul Khiraqi, ba wannan ba, ba Al-Muhazzab ba, ba Al-Muhazzab ba, afwan, ɗazu nake cewa Al-Muhazzab, nake cewa sharhu Mukhtasarul Khiraqi. A'a, Al-Mughni shine sharhu Mukhtasar Al-Khiraqi. A shafi na 50 daidai, a shafi na 50 daidai ga abin da Ibnu Qudama yake cewa. Yace wa ruya anhu annan nasa taba'un lil imami. Yace an rawaito daga Imamu Ahmad cewa mutane suna biye da shugaba ne. In sama samu, in shugaba yayi azumi su yi azumi, wa in aftara aftaru. In shugaba ya ce an ga watan sallah, to jama'a su ajiye azumi, an ga watan sallah. Yace wa hadha qaulul Hasan, wannan ita ce maganar Al-Hasan al-Basri wa Ibn Sirin, wannan ita ce maganar Muhammad ibn Sirin, manya-manyan tabi'ai, ɗaliban sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda. Yace li qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, as-sawmu yawma yasumun wal fitru yawma yuftirun ko yawma tuftirun wal adha yawma tudahhun. Hadisi ne ingantacce, Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga hadisin Abi Huraira. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Silsilar Sahiha, hadisi mai lamba ta 224. Wato ƙila ma'anahu, Ibn Qudama ya ce ma'anar wannan hadisi anna sawm wal fitra ma al jama'a, da ɗaukan azumi da ajiye azumi shugaba shine jagora, wa mu'zamin nasi, da galibin al'umma. Qala Tirmidhi wa hadha hadithun hasanun gharibun. Ibnu Qudama da yayi gaba yake cewa li'anna as-sawma yuhtatu lahu wa lidhalika wajaba as-sawmu bi khabari wahidin wa lam yuftar bi shahada illa bi shahadati ithnain. Wa amma khabaru Abi Hurairah alladhi ihtajja bihi fa innahu yarwihi Muhammad ibn Ziyad wa qad khalafahu Sa'id ibn al-Musayyab فرواه عن أبي هريرة فإن غم عليكم فصوموا 30. وروايته أولى بالتقديم لإمامته واشتهار عدالته وثقته وموافقته لرأي أبي هريرة ومذهبه ولخبر ابن عمر الذي رويناه. Zuwa ƙarshen bayanai na malamai, bayanai na ilimi, bayanai na hujjoji da hankali, bayanai na sanin ya kamata. Da haka jama'a, abin da za a yi shine, maimakon mu tsaya nan muna ɓaɓatu daga nesa, muna bayanin cewa ga abin da yake shine daidai a wannan matsala ta ganin wata, kuma abin da Musa Luko yake yi ɓarna ce, ta'addanci ne. Ina faɗa ina maimaitawa, ta'addanci ne Musa Luko yake yi ga al'ummar manzon Allah, bid'antar da al'umma bisa ga jahilci. Ba ka da ko rabin sentence na Larabci da za ka iya karantawa ka ɗora mutane akan fahimtarka, ba ka da shi, ba hadisi, ba aya, ba maganganun malamai. Haka kawai ka dinga wannan taratsi da wannan abin nan, bid'antar da al'umma. Kana bid'antar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya azumi ranar Talata dan bid'a ne, wallahi ƙarya ne.
Wallahi Musa Lukuwa, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Abin da kuka yi na sauke azumi ba tare da izinin shugaba ba, wannan shine bida'a, wannan shine jahilci. Wallahi ƙarya ne abin da kuke faɗa. Wallahi ƙarya ne, Musa Lukuwa. Wallahi ƙarya kake, ƙarya kake, Musa Lukuwa. Wallahi ƙarya ne cewa wai duk wanda ya azumi 30 ɗan bida'a ne. Wallahi ƙarya ne, Musa Lukuwa, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Wallahi abin da kake yi shine bida'a, abin da kake shine shirme, abin da kake shine jahilci da hauka. Kuma na riga na faɗa cewa mun amsa, za mu tako mu zo har garin Sokoto. Musa Lukuwa, ka kwantar da hankalinka, za mu zo har garin Sokoto. Maganar da nake da kai yanzu, mun fara magana da ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin 'yan sanda na jihar Sokoto, a cikin jihar Sokoto. Mun fara magana da shi. Abin da ya rage mana yanzu shine sa rana da tantancewa. Da haka 'yan sanda, jami'an tsaro a jihar Sokoto za su yi jagorancin haɗa ni zama da kai, Musa Lukuwa, don tabbatarwa al'umma cewa ka yi wa al'ummar manzan Allah ta'addanci lokacin da ka bid'antar da su, ka kira su 'yan bid'a saboda sun yi azumi 30. Kuma tabbatar maka akan idanka, akan fuskarka, cewa wallahi abin da kake faɗa jahilci ne tukuru, babu ilimi a cikin zancenka ko kusa ko alama. Ƙarya ne kuma abin da kake faɗa na cewa wanda ya azumi 30 ɗan bid'a ne. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi wallahi. Wanda suka yi azumi 30 su ne cikakkun ahlus sunna, masu hankali da sanin ya kamata, masu ilimi da basira, masu biyayya ga maganganun manzon Allah da kuma maganganun malamai, sallallahu alaihi wasallama. Amma abin da kake faɗa hauka ne, shirme ne, jahilci ne tsagwaro, ƙarya ne. Kuma da sannu jami'an tsaro za su haɗa mu zama da kai. Akwai wasu jahilai, akwai wasu jahilai: "Ai wannan tsoho ne, dattijo, har da furfura a gemunsa. Kai wannan yaro ne mara kunya, kai yaro ne mara tarbiyya. Yanzu wannan tsohon da furfura a fuskarsa shi kake cewa ƙarya yake yi?" To matsalar shi ne muna magana ta ilimi, muna duniyar ilimi, jahili sai ya ɗauko mana duniyar Malam Bahaushe ya shigo mana da ita duniyar ilimi. Wannan magana da kake, wannan duniya ce ta Malam Bahaushe. Kana magana ne daga duniyar alaramma Malam Bahaushe. A wannan a duniyar Malam Bahaushe ne cewa duk wanda yake da furfura to shikenan, duk iskancin da zai yi a duniya, duk barnar da zai yi a addini, to yana da furfura, yayi abin da ya ga dama. Kai kuma in dai kana ƙasa da shi a shekaru, idan kana da Ƙur'ani izu 60 da yake nuna cewa abin da ya faɗa daidai ne, to ka gaya masa cewa ba daidai ba ne abin da ya faɗa da usulubin da ya kamata da wannan ɓarna da ya yi. Wannan a duniyar Malam Bahaushe sunansa rashin tarbiyya. Amma duk iskancin da za a yi na saɓa wa Allah da saɓa wa addini, a wajen Malam Bahaushe ba sunansa rashin tarbiyya ba. Duk abin da Musa Lukuwa ya yi ba sunansa rashin tarbiyya ba. Mu yanzu abin da muka yi shine rashin tarbiyya. Ina ba da muna fahimta. To kaga mu muna, kowa yana tasa duniyar. Mu muna duniyar ilimi, ku kuna duniya ta Malam Bahaushe. Muna magana ta ilimi, kuna magana da yaren Malam Bahaushe da al'adar Malam Bahaushe. Muna ce muku Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ga abin da sahabbai suka ce, kuna kawo mana ƙa'idoji na Malam Bahaushe. Ina ba da muna fahimta. To da haka jama'a, wannan shine, babu wani ɓata lokaci. Za mu, kamar yadda na faɗa, za mu tantance ranar zama. Wannan shugaban jami'an tsaro na jihar Sokoto da na gaya muku ya kira ni a waya, kuma ya kira Musa Lukuwa. Ya kira ni a waya kuma ya kira Malam Musa Lukuwa. Da haka yanzu abin da ya rage mana shine ya ba mu date, ya ba wa Musa Lukuwa date, ni ma ya bani date, ya kuma ba mu venue. Venue ake cewa ko? Ya ba mu venue, wurin da za a haɗu. Ina fata muna fahimta. Idan fadar sarkin musulmi ne za a haɗu, idan a police station ne, idan a sama ne ko a ƙasa, duk da inda aka tanada, in dai ɗan adam yana kaiwa, to mu za mu ji.
Ya za a yi a zauna kullum ana abu ɗaya? Kullum wai mu ne abin takaici, abin bakin ciki, duk duniya ba inda ake faɗa akan ganin wata wai sai a nan arewacin Najeriya. Kullum mu ne lalatattun mutane, mu ne na ƙarshe a jahilci. Duk duniya mu ne na ƙarshe. Duk da aka raba jahilci a duniya, duk a nan Najeriya aka tare mana shi. Duk duniya ba inda ake faɗa akan ganin wata sai a wajenmu. Ba inda ake faɗa akan ganin wata, shugaba ya ce an ga wata, wani ya ce bai yadda ba. Ba inda ake yin wannan sai a nan Najeriya, jama'a. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ta WhatsApp zaka kira mu.
Na'am, na yi ta ƙoƙari ta WhatsApp din na kasa samu malam shi.
A zaka samu, zaka samu yanzun nan kuwa, yanzu za a buɗe. Zaka same mu yanzun nan.
Okay.
Yau. To. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan ba shi da network. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Sunana Hamisu.
Malam Hamisu daga ina?
Ina kira daga Sokoto.
Malam Hamisu daga Sokoto.
Daga Sokoto.
To Malam Hamisu, Allah ya saka saurari karatun namu.
Na'am, na saurari zama na farko da kai.
To wannan baka samu saurare ba kenan.
Ina ganin shekaran jiya ne.
Wannan baka saurara ba.
Wallahi akram kallah ba samu saurari. Wannan ba.
Malam Hamisu. Malam Hamisu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To muna jinka. Bismillah Malam Hamisu, muna jinka.
Ok, to dama akan kallah dan tsokacin da naka so in yi game da zaman da kai akan hadisin da ka kawo na Abdullahi dan Umar.
Eh.
Assalamu alaikum.
Muna jinka, muna jinka.
Hadisin da ka kawo, na'am, hadisin da ka kawo na Abdullahi dan Umar wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito, wanda yace tara annasul khilala fara'aituhu fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasama wa amara an-nas an yasumu.
Na'am.
Aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Malam Hamisu.
Sai kuma wancan tsokaci, sai kuma tsokaci na biyu akan wannan asalin na abin da ya faru tsakanin Abdullahi dan Abbas, dan Abbas ne ko dan Mas'ud?
Abdullahi dan Abbas, na'am.
Eh, Abdullahi dan Abbas.
Eh.
To na farko abin da na kasance game da hadisin Abdullahi dan Umar, kaga wannan hadisin da ka kawo, kaga hujja ta akan ka ba hujja bace gare ka. Saboda shi Abdullahi dan Umar da ya ga watan ya je ga manzon Allah, manzon Allah bai ce bai yadda ba, saboda mutum guda ya faɗa mai, ko kuma ya kawo wasu ka'idodi ya ce saboda wannan ganin mutum guda na bai yadda ba. Kaga ana faɗa mai, Abdullahi dan Umar yana faɗa mai kawai sai ya yadda da shaida da Abdullahi dan Umar ya faɗa mai, kuma sai ya umarci mutane cewa su yi azumi. Ashe kaga kenan bai zama hujja kenan ga wani yanzu shi musulmi su ga wata garuruwa daban-daban ya ce shi bai yadda ba, ya saba mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan ɓangare.
Yawa Malam Hamisu.
Zai ƙarƙashin wannan.
Malam Hamisu.
Eh, zai ta.
Tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. In na fahimce ka, kana tare da Malam Musa Lukuwa, kana cikin waɗanda suka ajiye azumi ranar Talata.
Suka bijirewa sarkin musulmi, ba su yadda da sanarwar da ya yi ba. Kana cikin su kuma kana goyon bayan wannan.
Ƙwarai da gaske.
To mun ji hujjarka ta farko game da hadisin Abdullahi Ibn Umar, cewa hadisin da muka kawo cewa Ibn Umar ya ga wata, ya ce tara annasul hilal, ya ce mutane sun fita ganin wata, sai fara'aituhu, sai na gan shi, fa akhbartu Rasulullah, sai na zo na gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sama wa amara an-nasa bi siyami. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumi kuma ya umarci mutane su yi azumi. Kana ganin wannan hadisin baya nuna cewa idan mutum ya ga wata ya mayar wa shugaba, shugaba shine amaran nasa. Dama abin da muke magana cikin hadisin, tsaya mana kaji, tsaya mana kaji, so kake a fahimta. Abin da muke magana cikin hadisin, shi Ibnu Umar da ya ga wata ba shi ke da alhakin umartar mutane su ɗauki azumin ba.
A ƙwarai da gaske.
Yawwa, sai ya dawo da shi wajen shugaba. Iya wannan muke magana. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi, tsaya ka ji mana. Cewa manzo Allah ya karɓi shaidarsa ko manzo Allah bai karɓi shaidarsa ba, dama wannan ba ma shine abin magana ba. Iyakacin shahidin, in ka fahimci menene wajhul istidlal da hadisin, muna maganar iyakacin mayar wa shugaban da shi ke umartar mutane ya ce a ɗauki azumi gobe ko a ajiye. Sannan abu na biyu, ban ji daɗi ba da ya zama da baka saurari karatunmu na yau ba. Ban ji daɗi ba sosai, saboda kaga mun karanta Al-Mughni na Ibnu Qudama.
A matsayin hujja.
Tsaya mana ka ji mana. A'a, maganganun malamai nake gaya maka da ijma'i. Kai, ijma'i hujja ce a wajenka ko ba hujja ba? Kai da Lukuwa, ijma'i hujja ce a wajenku ko ba hujja ba ne?
Assalamu alaikum.
Yawwa, na ce maka kai da Malam Lukuwa, ijma'i hujja ce a wajenku ko ba hujja ba?
A to ai baka bari ni karasa magana.
A'a, ni dan amsa mun wannan mana, zan barka mana. Ni da nake tattauna daga cikin kwanciyar hankali, zan barka. Ina gaya maka abin da ya faru ne yau. Ban ji daɗi ba da baka ji karatun yau ba. Mun karanto maganganun malamai da ijma'i da suka yi, da inda suka yi nassi cewa daga dukkanin mazhabobi na musulunci an yi ijma'i, idan ka ga wata ma, idan ka ga watan sallah kai kaɗai kuma ka kawo shugaba bai karɓa ba, to in ma za ka ajiye azumi, Imam Abu Ishaq Shirazi ya ce ba za ka ajiye ba sai a sirrance. Wasu malaman suka ce ma bai halatta ka ajiye ba sai ran da shugaba ya ce yau ne sallah ko ka gani.
Wallahi wanga duk ba mu da jayayya da wannan, mun yadda da wannan 100%.
A ka yadda da wannan?
Ba shi an muhallin. Wallahi ba shi an
Ka yadda cewa shugaban shi zai ce an gani ko ba a gani ba?
Ba mu jayayya cewa idan
Malam Hamisu. A'a. Malam Hamisu, kana ji na kuwa?
Na'am, ina jin ka yanzu.
Na ce ka yadda cewa abinda muke faɗa, abinda malamai ɗin nan suka faɗa, mun karanta Muguni, mun karanta Abu Ishaq Shirazi, mun karanta Fathul Bari, ga Imamun Nawawi Sharhu Muslim, ga Ibnu Qayyim Zadul Ma'ad, ga littattafai na malamai na ilimi da yawa da suke tabbatarwa cewa ba wanda yake da alhakin sanarwa al'umma ganin wata an ba shugaba ba. Hamisu, kana ji na kuwa?
Shi da miki.
Wannan maganar in dai baka da matsala da ita, to gaya mana me muke da matsala da kai.
Ehen, a karamakallahu, abinda muke da matsala, idan al'ummar musulmi sun ka ga wata, bayan sun ga wata sai an ka waɗa mu shugaba. Shugaba ɗin sai ya ce shi bai yadda a ɗauki azumi ba. To a daidai wannan lokaci shin dole na sai ai mai da'a ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a wa da'a?
Yawwa Malam Hamisu, kai Allah ya saka ma da alkhairi. Ka kyauta da ka fito mana da wannan gabar sosai da sosai.
Eh, saboda yanzu ka Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka Malam Hamisu. Wannan gaba da ka fito da ita ta yi kyau sosai da sosai. Abinda nake so in yi shine ina so in karanta maka amsar da malamai suka bayar akan wannan.
Hamisu. Kana ji na, Malam Hamisu? Malam Hamisu baya ji na, amma bari karanta ta. Yawwa, Malam Hamisu. Malam Hamisu, muna tare?
Amma yanzu ina ji.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Malam Hamisu.
Eh, ina jin kai yanzu, ina jin. Eh.
Yawwa.
Na bari in karasa da Allah, bari minti guda da Allah, na kusa karasa. Ibn Qudama cikin Al-Mughni da ya kawo wannan hadisin sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi, yana raddi ga masu da waɗanda suka cewa wancan hadisi na as-sawmu yawma yasumun nasu wal fitru yawma yafṭirun nasu, cewa bai halatta ga mutum ya yi azumi ko da wata ya tabbata ba tare da izinin shugaba ba. Sai Ibn Qudama ya ce ai wanga hadisi na as-sawmu yawma yasumun nasu wal fitru yawma yafṭirun nasu, waɗanda sun ka fasara shi cewa ana nihin tare da dandazon al'umma, mafhumin hadisi na ba mantuki ba. Yace kuma ga ka'ida bai yiwa a gabatar da mafhumin hadisi akan mantuki saboda wancan hadisi na
Kana ji, kaga ni tsaya ka ji, Malam Hamisu.
Na'am.
Kaga ga Ibnu Qudama a hannuna yanzu, za mu yanke sabanin, za mu ja bakin mu karanta. Yanzu mu nuna wa al'umma abin da Ibnu Qudama ya faɗa. Amma kafin maganar Ibnu Qudama, da nace ka gaya mana meye matsalar mu da kai, sai ka ce matsalar mu shine idan aka zo aka ce wa shugaba an ga wata, kuma shugaban ya ce shi bai yadda da wannan ganin watan ba. Ka gane?
Na'am.
Ka ce wannan kake nema a gaya maka inda malamai suka faɗa ko? To gashi kana da Fathul Bari?
Cewa ina malamai suka
Yawwa, kana da Fathul Bari? Tsaya mana, ya haƙuri. Amma Hamisu, tsaya, tsaya an karanta dai mu ji.
Ce ba a
A'a, ba kana zancen inda muka samu saɓani ba ne, jama'a.
Ba haka ne ce ba ne.
Yana zancen ina muka samu saɓani, mun samu saɓani. Tsaya Hamisu, in kai haka ba za mu fahimci juna ba.
Na'am.
Muna maganar ina ne saɓanin mu da kai. Tsaya mana, ka tsaya, ya haƙuri da Allah. Kana maganar ina ne saɓanin mu da kai, ko ba haka ba?
Na tsaya.
Ka ce saɓaninmu shine ku kun ga wata kun gaya wa shugaba, shugaba kuma bai yadda da ganin watan ku ba. To idan mutum ya ga wata, shugaba bai yadda da ganin watansa ba, me ya hukuncin haka a musulunci? Ya mutum zai yi a irin wannan lokacin idan ya ga wata?
Kamar ba cewa
Tsaya, Malam Hamisu, tsaya in gama da Allah, tsaya ni in faɗa, in karanta abin da Ibn Hajar ya faɗa. Kai zan baka damar ka.
Don Allah kai kuma.
Idan kada ka rikita mu, tsaya, tsaya ni dai ka ji.
To shikenan.
Tsaya in faɗi ni yanda na fahimci zancen naka, in ya so kai sai ka zo ka gyara, ko ba haka ba? Kun ga wata kun gaya wa shugaba, shugaba bai yadda da ganin watan ku ba. Tsaya mana, Malam Hamisu. Kun ga wata kun gaya wa shugaba, shugaba bai yadda ba. To ya za ku yi? Ya za ku yi? Ibn Hajar cikin Fathul Bari, juz'i na 5, Kitabu Siyam ko Kitabu Sawm, a bugun da yake hannuna, shafi na 218, Ibn Hajar yana magana game da yawmu shak.
Na'am.
Yana magana game da yawmu shakki, sai ya ce wa hadha huwa al-mashhuru an Ahmada annahu khassa yawmu shakki bima idza taqa'ada an-nasu. Tsaya mana. Yace bima idza taqa'ada an-nasu an ru'yatil hilali. Imamu Ahmad, inji Ibnu Hajar, ya ce yawmu shakki a wajen Imamu Ahmad shine ranar da mutane ba su fita duban wata ba, mutane duk suka zauna ba wanda ya fita duba wata.
Na'am.
Yace a wajen Imamu Ahmad idan mutane ba su fita duba wata ba, wannan shine yawmu shakki, inji Ibnu Hajar. Sai ya ce au shahida bi ru'yatihi.
Na'am.
Aw shahida bi ru'yatihi man la yaqbalu al-hakimu shahadatahu. Imam Ahmad ya ce ko kuma wani ya zo ya ba da shaida cewa ya ga wata, amma shugaba bai yadda da shaidar wannan mutumin ba. Kai ne ka gani, Malam Hamisu, ko Malam Musa Lukuwa ne?
Guda.
Kana ji na? Tsaya mana ka ji.
Guda. Mutum guda.
Ni ban san me yasa Malam Hamisu kai baka so a fahimci zancen nan ba. In na ɗauko magana ina fassarawa, ina fassarawa mutane.
Fahimci juna, kai kuma sai ka
To tsaya in ƙarasa mana, Hamisu. Tsaya in sauka, zan barka sai ka ce ka gama sannan in yi magana.
To ni ba shi.
Wannan ba mutane ba abin da mutane za su fa'idanta. Muna ina surutu kana yi.
Tsaya in sauka sai kai ma kai magana. Tsaya in gama. Jama'a, Ibnu Hajar Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, ga sha hannuna, a shafi na 218, a juz'i na 5, Kitabu Saumi, Ibnu Hajar ya ce wa hadha huwa al-mashhuru an Ahmada.
Na saurara.
Wannan magana da ake yi ita ce mashhuriya daga Imam Ahmad, annahu khassa yawm ash-shakki bima idza taqa'ada an-nasu an ru'yati al-hilali, idan mutane ba su fita duban wata ba, aw shahida bi ru'yatihi man la yaqbalu al-hakimu shahadatahu, ko wani ya shaida cewa ya ga wata amma shugaba bai yadda da wannan shaida tasa ta ya ga wata ba, to wannan rana sunanta yawmu shakki. Ko da ko mutanen Sokoto duka, kana ji na, mutanen Sokoto, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu arziki da wadata, ko da duka suka taru suka ce wa sarkin musulmi sun ga wata, idan sarkin musulmi bai yadda da ganin su ba. Tsaya mana Hamisu, ba fa haka muka yi da kai ba, Malam Hamisu.
Haka ne.
Ni fa ba na son sauke ka fa.
A'a, abin da kaka karanta daban.
A'a, ba na son sauke ka, ina so ka bari in gama sai ka yi.
Abin da kaka fassara bai ce.
Jama'a, jama'a, wannan bawan Allah
To ya zaka zo yana magana musu?
Mun gama masa adalci wanda ya kamata mu yi masa. Mun gama masa adalci, baya son ma mu karanta mu yi bayani. Za mu baka dama ka yi.
Kana canza magana. To ci gaba.
A'a, akramaka Allah, so nake in gama zance na sai in ce maka bismillah, ga ya mana naka. Allah ya saka fahimce ni. Abin da nake cewa shine malamai, Imamu Ahmad, inji Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, daga cikin ta'arifin da yayi wa yawmu shakki, daga cikin ta'arifinsa ga yawmu shakki shine ranar da wani zai zo ya ce wa shugaba ya ga wata wanda shugaba bai yadda da ganin watansa ba.
Eh, ci gaba.
Wato ashe shugaba yana da ‘yanci ka ce masa ka ga wata, ya ce bai yadda ba.
Assalamu alaikum.
Ku kuma a taku fahimtar ku shugaba kuna ganin in dai kuka ce masa kun ga wata, to baya shi da ‘yancin ya ce ya yadda ko bai yadda ba. To wannan wani irin rashin lissafi ne, Malam Hamisu? Ka yi haƙuri idan ka ji kalmar da zafi. Wai in aka kai wa shugaba, to in haka ne me ya amfanin kai wa shugaba ɗin? In dai in ka kai masa dole sai ya yadda, dole sai ya karɓa. Ai kai wa shugaba, ma'anar kai wa shugaba shine ya tantance, in ya yadda da ganin ya sanar, in bai yadda ba ya ƙi sanarwa. Amma wannan irin rashin lissafi ne, Malam Hamisu? Da Allah ka yi haƙuri in ka ji ba daɗi. Wannan irin rashin lissafi ne, Malam Hamisu? Malam Lukuwa, kai ma ka yi haƙuri. Wannan irin rashin tunani ne a ce wai za a mayar wa shugaba, amma kuma wai dole shugaban in dai aka gaya masa to ya sanar? A'a, to me ma'anar kai wa shugaba ɗin? An kai wa shugaba don ya zama rariya ne. An kai wa shugaba, duk inda aka samu labarin wani ya ga wata, an ce to ya je gaban shugaba ya faɗa, don shugaba ya zama shine rariyar da zai tace wa mutane waɗannan labaru na ganin wata. Shugaba shi zai tace wa mutane wannan labaru na ganin wata, daga nan ya tabbatarwa da mutane abin da ya tabbata a wajensa. Idan ganin watan ya tabbata, ya ce wa mutane an ga wata. Idan duk labarin ganin watan bai yadda da su ba, ya ce wa mutane ba a gani ba. To shi wannan ɗalibi na Malam Musa Lukuwa, wannan ɗalibi na Malam Musa Lukuwa da ya kira mu, shi wai a ganinsa in dai aka je aka ce wa sarkin musulmi an ga wata, wai dolan dolan sarkin musulmi ya fito ya ce wa mutane to a yi sallah ko a ɗauki azumi. Wannan irin rashin lissafi ne, Malam Hamisu? Wannan irin rashin lissafi ne wannan? Haba da Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ya Sheikh, barka da yau.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Abdulbasit Muhammad daga Sokoto.
Malam Abdul Basit daga Sokoto, mutanen Sokoto, muna maraba da ku sosai. Malam Abdul Basit, bismillah.
Ni kira kawai ni domin in saboda na ji daɗin program ɗin nan, daɗin da ni jiya na cewa ka ce kuna nan kuna magana da jami'an tsaro game da a shirya zama.
Kwarai da gaske.
Shi a daɗin da ni jiya.
Kwarai da gaske, yanzu date ne ya rage kawai.
Yanzu mu abin da muka so.
Muna jira a sa lokaci, a sa rana, saboda a taho a zauna a yi zube ban ƙwarya ta huskar dalili.
Za a yi wannan, malam, za a yi wannan insha Allah, za ka gani.
Ana ta awagiya ba, ana ta wani abu. To saboda ko yanzu ga Malam Hamisu yana son yayi bayani, amma kuma ka ki tsayawa ya bayani, kana ta wani abu.
Na ki tsayawa?
Ko karatu ka da ni saurara wanda ka yi wancan na baya.
Eh.
Eh, ka saurare shi, ka saurare shi.
Abin da na fahimta, Abdulbasit daga Sokoto, abin da na fahimta yanzu, kana tare da Musa Lukuwa, kana cikin waɗanda suka sauke azumi ran Talata, kuma suka ce duk wanda bai yi duk wanda ya azumi ranar Talata ɗin nan to dan bid'a ne.
ka ji jawabi.
Kana da wannan fahimtar?
Ina tare da shi 100%, 100%.
Kana tare da cewa mu musulmi da muka yi azumi 30 mu duk yan bid'a ne? Mu al'ummar manzon Allah da muka yi azumi 30 duk yan bid'a ne?
Wani Gehen zai iya cewa haka nan, saboda ko hadisin ma da ni ka kawo wancan
Abdulbasit. Ina tambayar ka, baka ban amsa ba.
Mu ma da ne mu yi ma hujja da shi.
Malam Abdulbasit. Tsaya mana, kana tare da ina so in gane Musa Lukuwa ɗin nan, Malam Musa Lukuwa, kana tare da shi 100% ne ko akwai ɗan inda ka saba masa?
Ina
Yanzu gabar cewa mu da muka yi azumi 30 mu duka yan biɗa ne. In ji Malam Musa Lukuwa, mu da muka yi azumi 30
Ina tare da shi 100%.
Mu yan biɗa ne?
Eh, ku yan biɗa na.
Duk wanda ya azumi 30 dan biɗa ne.
Bugawa ga jarida.
Dan biɗa na, duk wanda ya azumi 30 dan biɗa na.
Duk wanda ya azumi 30 wanda ya samu labarin ganin wata, wannan dan biɗa na.
Dan biɗa ne. Dan biɗa na.
Biɗa na, in dai ka samu labarin ganin wata.
To kana ji Kana ji, Malam Abdul Basit?
Eh, saboda ka wani abu sabo.
Kana ji na? Kana ji na? Kana ji na?
Ina jin ka.
Bari mu yi wani tsari yadda mutane za su fa'idanta da wannan kira naka. Ina so mutane su fa'idanta da wannan kira da kai.
Mai tsari.
To amma muka yi tsari, to mutane za su fa'idanta.
Su fa'idanta, Allah ka ba su iko.
Ina so yanzu ka bani wasu 'yan mintuna in yi magana.
Allah ka ba su iko Fa'idanta.
Ina so ka bani wasu 'yan mintuna in yi magana, sai in baka dama. Kana kan layi, kana saurare na, kana ji na, mutane suna jin mu. Ka ɗan saurare ni na wasu 'yan mintuna, zan ce ma na gama, sai in baka dama sai kai magana. Ka yarda da wannan tsarin?
Amma kamata ya yi gaida ka ɗauko wanga program naka tun ƙarfe 4 kana yi ne. Ya ka ji kamata ya ce ni ina son tsarin. Za a ci gaba.
Yawwa, to shikenan. To jama'a.
Salamu alaikum.
Yawwa, ɗalibin Malam Musa Lukuwa ko haka ne? Malam Abdul Basit.
Ai ma haka kace duk.
To na alhamdulillah, ya ce daidai ne. Ya ce daidai ne. Ɗalibin Malam Musa Lukuwa ya bani dama zan yi magana yanzu, yana saurare na, ina sauraren sa. Zai saurare ni yanzu, in na gama yayi magana. Saboda a samu tsarin da mutane za su fa'idanta da wayar da ya kira. Abu na farko shine an yi ijima'i akan wannan maganar da Malam Musa Lukuwa ya faɗa magana ce ta jahilci. Cewa cika azumi biɗa ne, duk wanda ya cika azumi 30 bisa ga umarnin shugaba to ya yi biɗa. To wannan magana saɓanin ijma'in musulmi ne baki ɗaya. Ga Fathul Bari na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Ga abin da Ibn Hajar, bari ɗan karanta abin da Ibn Hajar ya faɗa kaɗan, in koma in karanta maganar Ibn Qudama, in karanta maganar Abi Ishaq al-Shirazi, mu tabbatarwa al'ummar musulmi cewa manzon Allah sa kai Ibn Hajar ya kawo hadisi ya inganta shi, ya ce akwai lokutan da manzon Allah ya yi azumin watan Ramadana 30. Da haka maganar Malam Musa Lukuwa da kuke ƙarfafa, Malam Abdul Basit, magana ce mai haɗarin gaske, don mai yiwuwa hadda manzon Allah kuke bid'antarwa. Dan ya tabbata daga hadisin Abdullahi ibn Mas'ud cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai lokutan da yayi azumin watan Ramadana 30. To in dai duk wanda ya azumin watan Ramadana 30 dan biɗa ne, to wallahi da ku da Musa Lukuwa ba ku san me kuke cewa ba. Wallahi da kun san abin da kuke faɗa, ba za ku yi maganar da har ku haɗa da manzan Allah ba saboda jahilcin ku. Har ku haɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari in kawo ma hadisin Ibn Hajar a nan shafi na 220 daidai. Ibn Hajar ya ce wal jawabu anna al ma'ana anna Kai, tsaya mana kare.
Salamu alaikum.
Haka muka da kai?
Salamu alaikum.
Haka muka da kai?
Salamu alaikum.
Abdul Basit, haka muka da kai?
Salamu alaikum.
Haka muka da kai? Haka muka da kai?
Bai kamata muna magana da kai ba ma.
A'a, haka muka da kai? Haka muka da kai?
Bai kamata muna magana
Haka muka da kai?
Ka jawo ka sawo ƙarni manzo Allah.
Jama'a, jama'a, haka muka yi da wannan bawan Allah? Kaga ka zo ka saba ko? Kaga ka saba yarjejeniyar da muka yi. Ni ban fara magana ba sai da dai wannan yarjejeniyar da kai. Tsoron in fara magana ka shigo ka katse maganar. Kaga kuma dai abin da ya faru kenan. To ina ga yayi shiru ya rabu da ni, bari in karasa. Ibnu Hajar ya ce wal jawabu anna al ma'ana anna ash-shahra yakunu 29. Ibn Hajar ya ce ma'anar wannan hadisi na cewa wata kwana 29 ne, kwana 29 ne, ya ce awil lamu lil ahdi wal muradu shahrun bi ainihi. Ya ce ma'ana biyu ne, ko dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin duk wata na duniya adadin kwanakinsa shine kwana 29, ko kuma wani wata ne muayyani manzo Allah ya ce kwanansa 29. Ya ce aw huwa mahmulun alal aksari wal aghlab, alal aksari al aghlab, ko kuma ma'anar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ash-shahru 29 ya zama na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin galibi, abin da yafi yawa, galibi watanni suna yin kwana 29 ne, shine abin da yafi yawa. Yace li qawli Ibn Mas'ud, saboda abin da Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa ma sumna ma annabi sallallahu alaihi wasallama 29 aksara mimma sumna 30. Yace akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa mithluhu an Aisha inda Ahmad bi isnadin jayyid. Ibn Hajar ya ce wannan magana na ta Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ya ce azumin mukan da muka yi da manzon Allah na kwana 29 su suka fi yawa sama da azumin kwana 30 da muka yi da manzon Allah. Yanzu saboda Allah jama'a, in dai wannan mutumin Musa Luko da ɗalibansa in dai ba jahilai ba ne, ya za a yi su ce wanda ya yi azumi 30 ɗan bida'a ne, in dai suna da ilimi cewa manzon Allah ma ya yi, in ji Ibn Mas'ud, kuma hadisi ingantacce in ji Ibn Hajar. In dai suna da ilimi, in dai waɗannan mutane ba wato tatattun jahilai ba ne, 'yan rigima ne kawai, 'yan rigima ne suke jiran ƙarshen wata ko farkon wata a yi rigima da su, in dai ba haka ba ne, ya za a yi maganar da ya tabbata manzon Allah ya yi a kira ta bida'a? Musa Lukuwa, ɗaliban Musa Lukuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi 30 in ji Ibn Mas'ud, kuma kuce duk wanda ya azumi 30 ɗan bida'a ne? Abin da ya tabbata daga manzon Allah ya zama sunna, sunna daga manzon Allah kuma da ita bid'a. Shine abin da yasa in muka fito muna cewa mutanen nan jahilai ne, sai a ce a waɗannan yara ne, ba ga su shekarunsu ba su kai ko ina ba, kaza da kaza da kaza. Baƙaƙen jahilai suna duniyar da al'umma. Yanzu ku duba ga mutanen da suke kiran mu, ya ɗora su akan wannan muguwar fahimta, ya ɗora su akan wannan muguwar fahimta ta jahilci, wacce magana za ta iya zama kafirci. Da suna da ilimi cewa maza Allah ya yi azumi 30, suka ce duk wanda ya azumi 30 ɗan bida'a ne, wannan ba su kafirta ba? Wallahi Musa Luko, za ku iya kafirta da ba dan jahilai ba ne ku. Uzurin ku ɗaya shine wannan jahilcin da ba kwa so a faɗa, kuma wallahi shine zai ƙwace ku daga kafirci a wannan gabar. Shine kaɗai abin da zai tsame ku, ba za a iya jefa ku cikin kafirci ba, saboda ba ku sani ba, jahilai ne, ba su san manzon Allah ya yi azumi 30 ba, ba su san manzon Allah ya yi azumi 30 ba. Shi yasa suke cewa duk wanda ya azumi 30 ɗin ɗan bida'a ne, duk wanda ya azumi 30 ɗan bida'a ne. To za a bar waɗannan mutane suna dilmiyar da al'umma, suna fatar da su, ba a yi wa mutane bayani ba? Ku duba ku gaba, waɗannan fa duk fa tarkacen fa za a fa alasafta su a matsayin Ahlus sunna ne fa. Wannan haukan da wannan rashin lissafi da jahilci, duka waɗannan shirman a matsayin Ahlus sunna suke. Kuma munafukan munafukan munafukan, original munafukai sun ja baki sun yi shiru. Musa Luko ya fito ya ce duk wanda ya azumi 30 ɗan bida'a ne, amma saboda munafukai ne Ahlus sunnan Najeriya duk sun yi shiru. Saboda tatattun munafukai ne Ahlus sunnan Najeriya sun yi shiru.
Saboda munafurci ne, suna jira sai wani ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya ko ɗan Shi'a ko wanda baya cikin ƙungiyarsu ya yi magana ta ɓarna cikin addini, sannan sai a ce to ai muna da matasa za su mai da martani. Waɗanne matasa? Matsiyata wanda kuka mai da su 'yan ƙungiya, ba su da alaƙa da Allah ko manzansa, ba addini suke wa hidima ba. Musa Luko yana rushe addini, yana bid'antar da abin da manzon Allah ya aikata ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, in ji Ibn Mas'ud. Musa Luko yana bid'antar da wannan, yana bid'antar da wannan. Kun ja baki kun yi shiru, duk Najeriya duka, duk Najeriya kun ja baki kun yi shiru, an rabu da shi. Kuma an jima ku ce ku ne a wanda ya magana ku ce bai da tarbiyya. Tarbiyya shine a rusa addini ko? Tarbiyya shine abin da ya tabbata manzon Allah yayi a ce bid'a ne ko? Wannan shine tarbiyya ko? A bar jahilai yan tasha su dinga jagorancin al'umma ko? A rabu da jahilai suna jagorancin al'umma, wannan shine tarbiyya ko? Bari mu je. Ni so nake shi ko ma ya kira mu mana a yi zaman yanzu a huta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kana magana da Suleiman Garba Uga Sukai Hadeja.
Sulaiman, Malam Suleiman daga Hadeja. Malam Suleiman, muna maraba da kai.
Ya gida, ya aiki a
Alhamdulillah. Bismillah, Malam Suleiman.
Masha Allah, na ga program yana tafiya yadda ya kamata. Ko dai mu dai fatan mu bayanin wannan zama da za a yi. Kar a bari a shirirantar da shi ba a yi zaman ba.
Na fa faɗa, na ce maka muna magana da jami'an tsaro, Malam Suleiman.
Yau da Allah
Kuma jami'in tsaron, kana ji na, jami'in tsaron da muka yi magana da shi ya tabbatar min ya yi magana da shi Malam Musa Lukuwa. Kuma ya ce ya haɗa mu ma conference call, na ce a'a, ni ba na buƙata, kawai dai ya shirya zaman mazu.
Okay, to alhamdulillah.
To ka gani, ai an gama.
Eh, gaskiya ne.
Da haka ka kwantar da hankalinka, za a yi zama insha Allah.
Masha Allah, Allah ya bada
Amin, amin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Usman Khalid, Malam, ina kira daga garin Zaria.
Malam Usman daga Zaria, muna maraba da kai, Malam Usman.
Eh, masha Allah, lalle shi Malam Musa Luko ba zai samu kira ba, saboda na tabbatar da shi kanshi har yanzu a ruɗe yake.
A gaskiya a ruɗe yake wallahi malam. Wallahi kana da gaskiya.
To yanda ya ɗiba jama'a suka je suka yi sallar idin na rana 29 ga wata, to yanzu ya za a yi hawan Arfa ne? Ya abin zai kasance, malam? Ya kamata a tambaye shi ko?
A sai su yi tasa a Sokoto mana.
A to ai na gaskiya kawai sai na ga kamar ranar za ta bambanta nake tunani. Dan shi kanshi na tabbatar har yanzu a ruɗe yake tsakani da Allah.
Ka rabu da wannan. Ka san menene suke faɗa su ɗaliban nasa in ka saurari kiraye-kirayen da suka yi?
Eh, ina tare da kai.
Abin da suke maimaitawa shine wai idan aka ga wata aka sanar da shugaba, shugaba bai yarda da ganin watan ba, to kawai a yi fatali da shugaban, a take shi a yi gaba. Ka gani?
Subhanallahi.
A je a sanarwa al'umma cewa an ga wata, wannan shine in aka biye wa shugaban, shugaban an ga wata ya ce bai yarda ba, to suna ganin an ajiye maganar Allah an bi shugaba, an ajiye hadisin manzon Allah sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, an bi shugaba.
Subhanallahi.
Abinda ba su fahimta ba shine, abinda ba su gane ba shine, da aka ce sumu li ru'yatihi, da manzo Allah ya ce in an ga wata a ɗau azumi, in an ga wata a ajiye, sai kuma aka sa shugaba a matsayin rariyar tabbatar da labarin ganin wata ɗin.
Na'am, wannan karatu an yi shi da ya gabata, ba su ji karatun da aka yi ba ne.
Ai yau ne aka yi karatu, malam wane ne?
Malam Usman ne.
Malam Usman daga Zaria. Ai yau muka yi karatu, yau muka karanta musu maganganun malamai daban-daban.
Allah sarki.
Yau muka karanta musu Ibnu Hajar, yau muka karanta musu Muguni na Ibnu Qudama, yau muka karanta Al-Muhazzab na Abi Ishaq Ash-Shirazi.
Amma kuma karatun bai shiga kansa ba.
Yau muka karanta musu maganganun malamai daban-daban cewa idan ka ga wata ma ƙarara ƙarara gashi, Ƙarara gashi inji Ibnu Hajar, ya ce idan ka ga watan abin nan, ƙaramar sallah, watan Shawwal, a ranar 29 ka ga wata, Abu Ishaq Shirazi ya ce za ka ajiye azumi amma a asirce.
Gaba ɗaya duk bai shiga.
Ba tare da wani ma ya san.
Kada ka yarda wani ya sani. In ka zo ka gaya wa shugaba, shugaba bai yarda da ganin ka ba, to za ka ajiye azumi amma a asirce. Ya ce fa innahu yuftiru sirran.
Na'am. Za ka azumi a
Yuftiru sirran, za ka ajiye azumi amma a asirce, a ɓoye.
Na'am.
Ina fata ka fahimce ni, Malam Usman. To kaga wanne irin abu ne?
Na fahimta, na fahimta, na fahimci Karatu.
A ina ne, a wace mazhaba suka samo, a wane littafi ne idan shugaba ya ce bai yadda an ga wata ba, ni in bugi ƙirji in ce an ga wata, zo in yi jagoranci a sallar Idi? Ai wannan labarin ma muka kai ƙasashen duniya yanzu, muka je muka bada labari a ƙasashen duniya, muka ce an yi haka a Najeriya, ai dariya za a yi mana.
Lallai za a yi dariya.
Ai abun dariya za mu zama.
Shi yasa nake yamma shi kanshi a ruɗe yake.
Ai abun dariya za mu zama. Ai abun kunya ne ma mu kai wannan labarin mu ce a ƙasar mu Najeriya ya faru. A ce kuna da ƙidahuman mutane da suke kiran kansu malamai bisa ga wannan daraja. Ai abun da dariya za a yi mana.
Ai na ga yamma a ruɗe.
Dariya za a yi mana, Malam Usman.
Aka sa mai ki a wancan karatun da aka yi, kaga har yanzu bai ƙara wata abun nan motsi ba.
Muna godiya. Muna godiya, Malam Usman, jazakallahu khairan.
Mun gode ma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, ka dan matsar da wayarka. Ka matsar da wayarka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Na'am, an wuni lafiya malam.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Na'am malam, kana magana da Abdurrahman daga Niger.
Abdurrahman daga Niger, muna maraba da kai. Ka yi azumi 30 ko ka yi 29?
Malam, mun cika azumin mu 30, mun yi 29, ɗaya ba zai gagare mu ba.
Alhamdulillah, to ka dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah.
Kuma ka dace da hadisan manzon Allah, ka dace da maganganun malamai da fahimtar magabata.
Insha Allah. Insha Allah.
Eh, wanda suka bi Malam Musa Luko kuma suka sauke azumi ranar 29, kuma suka ce duk wanda ya 30 ɗan bid'a ne, to waɗannan in mun kyautata zato muka ce jahilai ne, to shine ba za mu iya jingina su zuwa ga ɓatanci ga manzon Allah ba. Saboda Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah ya yi azumi 30, su kuma sun ce duk wanda ya azumi 30 ɗan bid'a ne.
Bid'a ne. Na'am.
Imamu Shirazi ya ce za a iya kawo shugaba shaidar ganin wata, kuma shugaba ya ce bai yadda ba, kuma ta zauna. Maganar shugaba ta zauna. Ibn Hajar ya ce ganin wata maganar shugaba ce take zama, in shugaba ya yi magana ta zauna. Za a kawo a wajensa ne a tattauna, a tattara, a tace, shi zai tace ya tankaɗe ya faɗi sakamako. Amma waɗannan mutane saboda jahilci suna ganin su ma suna da ‘yanci, yadda shugaba zai tantance su ma za su iya tantance ganin wata.
Subhanallah.
To Allah ta'ala ya shirye su da mu baki ɗaya.
Amin amin.
Yawwa.
Amin amin.
Muna godiya.
Na'am. Na'am, insha Allah. Malam, tambayan da nake da a nan shine idan a gurinsu yana suna ganin cewa ganin wata a Nijar hujja ne akan cewa mu ma mu ajiye azumi mu yi sallah. To tambayan da nake da shi a nan shine mu kaddara cewa mu a Najeriya mun ɗauki watan azumi, mun fara azumta watan Ramadana, su ba su ɗauka ba. Ma'ana a ce mu watan mu mun gani a 29 muka ɗauka a rana na gaba, rana na ɗaya kenan, su kuma sai da wata ya cika 30 sai suka gani. Kaga zai kasance muna 29, suna 28, ko?
Kana ji, Malam Abdulrahman?
Na'am.
Bari in sauƙaƙe maka wannan zancen.
Na'am.
Ba ma wai a ce wai a Nijar aka ga watan ba. Mu kaddara cewa sun ce sun ga wata a Sokoto.
Na'am.
Kuma mu kaddara cewa Malam Musa Lukuwa ne ya ga watan ma da idansa.
Na'am.
Wannan ba ya fi zancen a ce a Nijar aka ga watan ba?
Tabbas.
Kaga wannan ai ya wuce zancen Nijar, ai Nijar din labari ne ko? Amma mu ce a Najeriya ne, kuma a Sokoto, kuma a Sokoton ma Malam Musa Lukuwa ne ya ga watan da idansa.
Na'am.
Malamai suka ce Musa Lukuwa in ya sha azumi washe gari, to zai sha azumin ne a asirce, ba zai bayyana wa kowa cewa wato yau ya ajiye azumi ba.
Na'am.
Idan ya ce ya gaya wa sarkin musulmi, ya ce masa ya ga wata, sarkin musulmi bai yarda da shaidar Malam Musa Lukuwa ba, to Musa Lukuwa zai sha azumi shi kaɗai, kuma ba zai sanarwa kowa ba, in ji ijma'in malamai na ahlus sunna baki ɗaya, in ji malaman fiqh na dukkan mazahib.
Na'am.
Wato in ka ga wata shugaba bai karɓi shaidar ka ba, ya za ka yi? To maganar da tafi sauƙi shine sun baka dama za ka iya shan azumi, amma da sharaɗin a asirce za ka sha azumin.
Na'am.
Ba wai ka zo ka yi wa mutane jagorancin sallar idi, ka sa a social media, ka kira mutane ka ce gobe idi, sannan ka ce kuma duk wanda ya bi shugaba ma ya azumi 30 ɗan bida'a ne. Wannan Musa Luko zai iya gaya mana inda ya samu waɗannan abubuwan? Ka gane, akwai ra'ayin malaman fiqh da suka ce ko ka ga watan Shawwal, ko ka ga watan Shawwal, watan azumi, in dai shugaba bai karɓi shaidar ka ba, to baka da damar sauke azumi sai ran da shugaba ya yadda a sauke azumi.
Na'am.
Ka gane cewa ko Malam Musa Lukuwa ya ga azumin, ya ga watan Shawwal da idansa, in dai sarkin musulmi bai yadda da shaidarsa ba, bai karɓa ba, to Malam Musa Lukuwa zai ci gaba da azumi tare da musulmi, yayi wannan azumi na 30 sai ran da shugaba ya yadda.
Na'am.
Ka fahimta? Wannan ra'ayin na ga mai tsauri ne, shine na kawo masa wancan ra'ayin na biyu, cewa malaman da suka bashi dama zai iya ajiye azumi, amma da sharaɗin a asirce.
Na'am.
Ba zai bayyana wa mutane cewa ya ajiye azumi ba.
Na'am.
Saboda kada ya saba wa shugaba.
Na'am.
To waɗannan mutane jahilai ne, ba su san meye shugabanci ba a cikin addini, ba su san abin da nauyin da Allah ya ɗora wa shugaba ba, ba su san muhimmancinsa ba, ba su san aikinsa ba, ba su san komai ba game da shugaba. Abin da suka iya shine a zagi shugaba, a ci mutuncinsa, a ce ko ubansa wane ma bai isa ba. Saboda naz'a ta khawarijanci da ta riga ta kafa a wannan arewacin Najeriya namu. Dukkanin malamanmu an tashi akan cewa jarumta ce kuma da sunna cin mutuncin shugaba da taka shi. Da haka ba su san haƙoƙin shugaba ba, ba su san kuma yadda sunna da addinin musulunci ya ɗauki shugabanci ba. Ina ba ta gabance ni.
Na'am.
To wannan shine, Allah ya datar da mu.
Amin, amin, malam, Allah ya saka da
Yawa, yawa. Da haka ni na ganin al'ana hashasal haqq. Al'ana hashasal haqq. Babu wani abu da ya rage, babu wani abu da ya rage. Yadda dai muka yi alkawari, muna tawasul, muna waya da babban jami'in tsaro daga jihar Sokoto, kuma za mu ƙarasa, za a shirya wannan zama, za a yi shi cikin kwanciyar hankali, za a samu al'amnu, kuma zai zama bisa ga jagorancin shugabanni. Yadda muka faɗa ɗin nan, haka abin zai faru insha Allah ta'ala. Babu wata damuwa, babu matsala. Da haka jama'a, kada ku damu, kada ku damu, haka za a yi insha Allah. Wannan shine. Da haka ba su da wata hujja, ba su da wani dalili. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu. A ce maka manzon Allah yayi azumi 30, ka ce azumi 30 biɗa ne. Yanzu saboda Allah, wannan kaɗai bai isa a tabbatar da mutanen nan cewa jahilai ba ne na gaske? Haba da Allah, haba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kana magana da Saminu Muhammad daga Libya.
Malam Saminu daga Libya. Malam Saminu, muna maraba da kai. Bismillah.
Barkanka, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. A Libya wace rana aka sanar ranar sallah ne? Wace rana kuka yi sallah?
Libya sai da muka yi azumi 30 cif cif sannan ga wata.
Kun yi azumi ran, kun yi sallah kenan ran Laraba kenan a Libya.
Insha Allahu. Ranar da kuka yi sallah.
Wane ne ya sanar muku da cewa gobe sallah a Libya?
Shugabannin su.
Shugabanni suka sanar suka ce ba ku can babu can ba ku da irin su Malam Musa Lukuwa ko?
A gaskiya babu nan gaba ɗaya aka yi sallah ranar 29 ba a yi sallah ba gaskiya.
Alhamdulillah, to alhamdulillah, to mu kaji yanda Allah ya jarrabe mu a nan Najeriya.
Ai na gan su live a ranan.
Kaji mu yanda Allah ya jarrabe mu, kuma matsalar shine suna ta dirmiyar da al'umma. In ka ji adadin mutanen da ba su gane ba suna da yawa. In ka ji adadin mutanen da ya batar suka bi shi sallan nan suna da yawa.
To malam, mu dai yanzu abun farin cikin mu kuma abun da muka fi so shine zaman nan da za a yi, mu ya fi komai muhimmanci a gare mu gaskiya.
A to ba matsala, insha Allah ko za ku ga zama.
Yau insha Allah muna godiya sosai.
A insha Allah za ku ga zama, za a yi shi sosai insha Allah.
Yawa insha Allah.
Eh, nagode, nagode. Wannan shine. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum, da wa muke magana? Salamu alaikum, da wa muke magana? Malam, ba ma jinka. Salamu alaikum. Ba ma jinka malam. Salamu alaikum, da wa muke magana? To jama'a, nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ya shiryar da mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka dai malam. Barka dai, da wa muke magana?
Yawa, sunana Musa, ina kira daga ƙasan Faransa.
Malam Musa daga ƙasar Faransa, muna maraba da kai Malam Musa. Bismillah.
Masha Allah. Ko da yake ban saurari program ɗin tun daga farko ba, amma na san dai abin da ake magana a kai.
Eh, game da ganin wata ne, cewa shugaba ne yake da yancin ya sanar ko kuma kowa da kowa zai iya sa baki.
Eh, na gane, na gane, na gane.
Yawwa.
Abin da nake so ni in faɗa farko tukunna a yanzu kamar da wannan mukabala kuma.
Malam Musa, ba ma jinka sosai.
Eh, yanzu ana ji na?
Yawa, muna jinka yanzu. Za a yi muƙabala, za a yi munazara insha Allah. Za a zauna da Malam Musa Lukuwa da shi da almajiransa. Insha Allah kuma za su gane, za su janye, za a samu haɗin kan musulmi akan sunna insha Allah.
Eh, wato ni abin da nake son faɗa, Malam Baffa Hotoro.
Eh.
Malam, ya yanzu haka Malam Musa Lukuwa shi ne kadai ya kawo hujjojinsa akan sallan da su yi.
Malam Musa Lukuwa fa bai da wata hujja, Malam Musa.
Za ka ci bai da hujja ba, domin ya kawo hujjojin shi mun ji. Almajirinsa Sheikh Musa, Sheikh Murtala Asada shi ma ya kawo nashi.
Wannan ba hujjoji sunansu ba, Malam Musa, shubuhat.
A ba za ka ce ba, a wajen su hujjoji ne, wajen ka ne shubuhat.
To shi kenan. To amma kaga zaman da za a yi, Malam Musa, kana ji na? Ai zaman da za a yi ai zai taimaka ko?
A zai taimaka mai inda za a zauna dai, za a zauna bisa mutunci, ai zai taimaka kowa.
To haka za a yi.
Za a
To za a zauna bisa mutunci.
Hujjoji da ai.
Za ka ga zaman insha Allah bisa mutunci, za a yi komai da komai yadda ya kamata.
Yawa, ban gama ba, saboda ya kamata a shi, ai shi dama shi Malam Musa Lukman ɗin, ai ba yau yake kira a fito a yi mukabala ba, ba wanda yake a Sokoto. Kai ma ka sani ai.
Shi ne muka ce ai za an amsa wannan karan, an amsa masa saboda maslahar al'umma ba.
Yanzu da alhamdulillah Allah ya sa yi ashe
Saboda maslahar al'umma, saboda al'umma suna buƙata. Ka ji galibin mutanen da suke kiran ma, ai zaka ji suna cewa su dai zaman nan suke magana, suna so ya gudana.
Masha Allah, wato ni abin da nake son tambaya yanzu, wato da kai za a yi zama?
Insha Allah ta'ala.
To wato Sokoto babu malaman da za su buga da Sheikh Musa Loko ne?
Ba na gaya maka ba, mu a nan galibi duk munafukai ne suke cewa su Ahlus sunna ne, duk ƙarya suke yi, a zo ana barna cikin addini su yi shiru.
Wato ashe wanda ma suke kalubalantar shi Sheikh Musa Loko, ashe duk munafukan Ahlus sunna ne.
Ban gane ba, a wanda ya kalubalance shi zai zama munafiki? Wanda ya shiru dai yana kallo ana barna.
To malam Baffa Hotoro ai ya kalubalanci wannan munafukan Ahlus sunna dai, ai ba su fito ba ai.
Ta shi ne munafukan ai, kai ba gane ma'anar munafukan ba, shine ya suka ki fitowa.
A ya kamar shi ya ki fitowa.
A'a, ba shi ba. Wanda aka kalubalanta ya ki fitowa don tabbatar da gaskiya, to me zai hana ya fito? Kai kanka Malam Musa, ba ka ce mana zaman nan yana da amfani ba?
Yana da amfani ma.
Wanda ya ƙi yin abin da yake da amfani, tsaya mana, tsaya Malam Musa, ya muna tafa akan titi kuma kana sauka. Wanda ya ƙi yin abin da yake da amfani ga al'umma, me ma'anarsa? Ya amfani al'umma ko ya cutar da al'umma?
Eh, wanda yake ya cutar da al'umma.
To shikenan, magana da muke dan haka yanzu Allah ya da ku saurari zama za a yi. Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dawa muke magana.
Ina magana da Malam Muhammad daga garin Gusau.
Malam Muhammad daga Gusau, muna maraba da kai.
Na Malam, na ji daɗi sosai sosai da aka shirya wannan zama da za a yi insha Allah.
Insha Allah.
Saboda su ma sun daɗe suna ɓatar da mutane shekaru da dama. Malam Sa'id tun yana da ƙarfin shi ya sha ya ta fahimtar da mutane su, amma dai mutane in ka diba yanayin mutane, gaskiya mutane suna cikin wani hali wanda sun kasa gane gabas da yamma ba. So wannan zaman shi ɗaya zai fitar da mutane a samu.
A insha Allah, baka ga sun batar da al'umma da yawa, sun batar da mutane da yawa, sun dilmiyar da al'umma, sun halakar da jama'a.
Abin da yasa suka daɗe suna haka, wallahi duk kalubalantar da suka kira a zo a yi, dan suna da tabbaci a lokacin babu wanda zai fito ne kalubalance su. Da sun san za a fito kuma a kalubalance su, ba za su yi haka ba.
To mu za mu je ko ina za a ji.
Za su yi da na sani.
Insha Allah ta'ala, da taimakon Allah za jama'a kuma gaskiya Allah zai taimaki gaskiya, za ta tabbata. Allah zai rusa ƙarya, Allah zai rusa wannan jahilci da halakar da al'umma. In Allah ya da wannan karan ƙarshen abin da ya zo.
Masha Allah, kaza in Allah ya tashi rusa abu, ya tashi ruguza shi, sai kamo baki inda tushen shi yake sai a zubar da shi. So yanzu shine lokaci yanzu.
Insha Allah haka za a yi.
Ya jagora.
Na gode, muna godiya, muna godiya. Jama'a, nan za mu dasa aya, Allah ta'ala ya datar da mu. Sai an ji date ɗin da jami'an tsaro za su bayar na wannan zama da za a yi da Musa Lukuwa da ɗalibansa don tabbatar da gaskiya da kuma bayyana ta. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.